Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Art TV. Muna roƙon ku dai idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu da ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa domin da mun ɗora ci gaban shirye-shiryenmu su ringa zuwan muku cikin sauƙi ba tare da kun sha wahalar laluba a cikin yanar gizo ba. Muna daɗa ci gaba da karanto muku wannan labari, wato Mubaya'a, wanda yake labari ne na haɗin kan musulmai da ke wata nahiya domin su je su warware wata matsalarsu da take addabar su. Mun tsaya a wajen da ainihin aljani Ansaru bin Yasir ya bayyana ga su Hamza da Ayyad a yayin da suka gama yaƙin junansu, yake gaya musu tushen matsalarsu wacce ta sa su suke wannan yaƙin nasu, suke ma'ana suke yaƙar junansu cikin rashin ko gushewar hankali. Ya tsaya a daidai gurin da yake gaya musu wani mujahidi wanda ya rayu a yankin nahiyar tasu, wanda ya kasance mai ɗaukaka addinin musulunci, wanda ya je ya yaƙi wata nahiya ta wasu halittu masu kama da Yajuju wa Majuju. To yanzu za mu ɗora da ci gaba da labarin. Aljani Ansaru bin Yasir ya ci gaba da cewa to da shi sarki Abu Musa Aljalƙawi ya ga haka sai ya sa ƙaimi ya yaƙe su gaba ɗaya. Daga nan sai ya musuluntar da ragowar waɗanda suka rage, ya ƙara gaba abinsa shi da tawagar mayaƙansa. Ashe akwai sarkin ɗaya daga cikin biraren na nahiyar waɗannan halittu masu kama da Yajuju wa Majuju da bai mutu ba, ya dai faɗa cikin ruwa ne dai kawai ya yi lamfu har sai da ya ga sarki Abu Musa Aljalƙawi ya tafi, sai ya fito daga cikin wannan ruwa. Ya fito daga cikin wannan ruwa, sannan ya zo ya dawo da waɗanda suke ragowar mutanen nasu hanyar dai addinin nasu na wannan bautar ƙanƙara, ma'ana dai ya hana su bautar Allah, ya juyar da su suka koma wannan addinin nasu. Sannan ya ɗau alwashi, dan shi ne ya riƙa tsafe-tsafe da ɗaukan alwashin cewar sai ya gano inda nahiyar da Abu Musa Aljalƙawi yake. Daga nan sai ya samu damar yin wani tsafi, ya tsafince nahiyar ku gaba ɗaya, kuka kasance za ku kasance irin yadda ko kuma ku yi yin yadda suke yi a can nahiyar tasu na yaƙar junansu da suke yi, su zub da jini, kuma sai kuka dawo irin wannan yanayin da suke yi, tunda babban matsafi ne a wancan lokacin. Ya daɗe yana shan wahala kafin ya samu damar yi muku wannan tsafin. Don haka tun iyaye da kakanninku ba ku san abin da yake faruwa ba, sai kuke yin wannan yaƙin naku, ko in lokacin yayi daidai lokacin yayi na tsafin sai gaba ɗaya hankalinku ya gushe, ku fito ku yi ta yaƙar junanku. Kuma lokacin da Abu Musa Aljalƙawi ya dawo gida, kwatsam sai wani birni na kusa da shi ya shammace shi ya kai masa hari. Rayukan musulmai sun salwanta da yawa, har shi ma sarki Abu Musa Aljalƙawi a lokacin ya rasu. Bayan an gama yaƙin, musulmai duk suka samu kansu a cikin rikicewa da ɗimaucewa, domin ba su san lokacin da suka yaƙi kansu da kansu ba, har suka karkashe junansu tamkar dai yadda kuke a yanzu. To daga sannan haka bata sake faruwa ba sai bayan shekaru 10. Haka abu ya ci gaba da faruwa duk bayan shekaru 10 sai musulman wannan nahiyar na jinsin ku sun yaƙi junansu a cikin halin gushewar hankali, daga baya kuma su yi ta nadama. Aljani Ansaru bin Yasir ya ɗan yi shiru da ya kawo nan a labarinsa, fuskarsa cike take da alamun tausayi da kuma neman mafita daga irin wannan masifa da al'ummar musulmai suka tsinci kansu a ciki. Hamza ne katse shirun da suka yi gaba ɗaya, inda yake cewa aljani Ansaru bin Yasir, to yanzu mu ma wannan tasirin tsafin ne ya faru a kanmu kenan. Aljani Ansaru ya amsa masa da cewa kai ina hankalinka yake? Ai ana gaya maka dama tun farko shekaru da shekaru wanda kusance kuna wannan yaƙe-yaƙen, ai sanadiyar wancan tasirin tsafin wannan sarki na nahiyar wayannan halittu masu kama da Yajuju wa Majuju ne kuke yaƙar junanku ba tare da kun sani ba. Hamza ya ƙara da cewa to ita wannan dusar ƙanƙarar da ke zubowa daga sama fa kuma yanzu ta daina, sama ta washe tangaran.
Aljani Ansaru ya numfasa ya ce, idan ba za ku manta ba, na gaya muku a baya cewa tsafin da shi sarkin halittun na nahiyar Shammaci ya muku irin yanayin da ke faruwa a can nahiyar tasu ne. Nahiyar tasu akwai sanyi sosai, har akan yi musu ruwan ƙanƙara lokaci-lokaci. To shine idan shekara 10 ta yi, a daidai wannan lokacin sai wannan nahiyar ta kasance ana yin ruwan ƙanƙara. Sannan sai hankalinku gaba ɗaki ɗaya ya gushe. Kowane birni sai ya shammaci na kusa da shi ya yaƙe shi, a yi asarar rayuka. In dai lokacin ya yi, babu wani wanda zai iya yunƙurin kiran sunayen Allah ko kuma wani abu na addini, domin ba a hayyacin ku kuke ba har sai lokacin ya wuce tukunna. Don haka shi ya sa har yanzu ba ku fahimci abin da ke faruwa ba. Aljani Ansaru ya ɗaga hannunsa ya nuna Ayyad, sannan ya ce, amma cikin ikon Allah, domin Allah baya barin tasirin tsafi ya ci gaba da faruwa akan al'ummarsa ta musulmai waɗanda suke masu bauta masa. Shi ma tsafin sai da yardar Ubangiji yake tasiri, in dai Allah bai yarda ba to ba zai tasiri akan bawansa ba. To Allah ya jarabta ku ne har zuwa wannan lokaci, don haka cikin ikon Allah kai kaɗai ka iya ambaton Allah a lokacin da masifar take faruwa, don lokacin warwarewar sihirin ya zo kenan. A duk tsawon shekaru 1000 da suka wuce. Don haka kana yin kabbara sai tasirin tsafin ya wargaje, kuka dawo cikin hayyacinku, sama kuma ta daina zubar da ƙanƙara, gari ya washe tangaran. Aljani Ansaru ya ƙara nuna filin wajen ya ce wa su Hamza, ku duba ku gani gawarwakin 'yan uwanku musulmai da kuka kashe birjik, amma babu jini ko ɗaya. Bai gama maganarsa ba Ayyad ya tari numfashinsa ya ce, to a ina jinin yake? Ina jinin ya yi? Aljani Ansaru ya yi murmushi ya ce, ai su halittun masu kama da Yajuju wa Majuju ba su da wani abinci illa jinin gawa irin na mutane ko na dabbobi. Don haka da zarar kun gama kashe junanku sai jinin ya sirare ta cikin ƙasa ya tafi can nahiyar tasu. Sai halittun su hau yin biki da kaɗe-kaɗe na samun abinci a ɓagas, wato jinin naku da ke salwanta. Kai tamkar dai mabiyan addinin Ahujanci na ƙasar Zulu masu yanka 'yar sarki su sha jininta. Hamza ya ɗan yi ƙasa da murya lokacin da ya ɗan ƙara kusanta aljani Ansaru wanda ya fito musu a siffar mutane, ya ce masa, to yanzu don Allah ya za a yi mu kawo ƙarshen wannan masifa ta kisan junanmu da muke yi? Aljani Ansaru ya ɗaga kansa sama zuwa wani ɗan lokaci sai ya numfasa ya ce, akwai yadda za a yi a kawo ƙarshen wannan masifar, amma yanzu sai kun fara komawa cikin biranen naku ku sanar da su abin da ke faruwa. Da zarar kun gama shawarwarinku dangane da al'amarin, sai ku tafi can gaɓar ruwan Sin daga ɓangaren yamma. Aljani Ansaru ya karkace ya ɗebo wasu dirhamomi guda uku ya miƙa Ayyad, sannan ya ce, da zarar kun isa gaɓar ruwan Sin ɗin, sai ka cilla waɗannan ko ka watsa waɗannan dirhamomin guda uku haɗe da fara yin bismillah, insha Allahu zan bayyana a gare ku. A nan ne zan gaya muku yadda za a yi a shawo kan matsalar. Da ya gama faɗar haka sai ya musu sallama ya ɓace ɓat, suka daina ganinsa. Gaba ɗayansu sai suka ƙara yin shiru suna tunanin abin da ya faru, don gani suke kamar almara ko kuma abin da ya faru a mafarki. Ɗaya daga cikin ragowar mayaƙan ma sai da ya ɗaga hannunsa ya mari kuncinsa da ƙarfi don ya tabbatarwa da kansa shin mafarki yake ko gaske ne. Ayyad ya ce wa Hamza, yanzu abin da za a yi, mu ɗunguma gaba ɗaya mu ƙarasa cikin birninmu mu sanar da mahaifina da shauran jama'a abin da ke faruwa, daga nan kuma sai mu rankaya birnin naku na Madiyana su ma mu sanar da su. Haka kuwa aka yi, suka juya kan dawakansu suka nufi hanyar zuwa birnin Babila cikin sauri da sassarfa. Aka ce birnin Babila, ranar da ta ƙwalle sakamakon daina ruwan ƙanƙara da ake ita ta sa mutanen birnin Babila suka riƙa fitowa daga cikin gidajensu lokacin da suka ɓuya don tsoron mayaƙan da suka kawo hari daga birnin Madiyana. Mutane sai fitowa suke daga cikin gidajensu suna ganin abin mamaki da al'ajabi, har ma suka manta da batun harin da aka kawo musu, ganin cewa ana cikin yin bukukuwan sanyi har ma ƙanƙara ce take zubowa daga sama, amma kuma cikin daƙiƙa ɗaya an daina sanyin, ƙanƙarar ta daina zubowa, sama ta washe tangar.
Har ma rana ta ƙwalle. A daidai wannan lokaci ne kuma sarkin birnin mai suna Kusuri ya ba da shelar gayyatar mutanen birnin zuwa ƙofar fadarsa, maza da mata, yara da manya duk suka taru danƙam. Can sai ga Sarki Kusuri ya fito shi da fadawansa ya gabata a gaban taron mutanen. Bayan ya buɗe taro da addu'a sai ya fara jawabi kamar haka. To jama'a, kamar yadda dai yau muka wayi gari tun da asubar fari mayaƙan birnin Madiyana suka kawo mana hari cikin rashin ƙaunar yaƙar junanmu da muke yi, shine ya sa na raba mayaƙan gida biyu. Na ce musu kaso ɗaya su fita su tari maharan, idan kuma an yi nasara a kansu shi kenan sai su ƙaraso cikin birnin su ƙarasa mu gaba ɗaya ki ɗaya mu huta. To kuma muna cikin wannan hali sai kawai muka ga yanayin da muke ciki na sanyi ya canza ya dawo na zafi. Don haka shine muka tabbatar da cewa lallai muna cikin masifa da bala'i wacce Allah Ta'ala ya jarrabe mu da ita. Saboda haka ne ma na tara ku a nan domin na sanar da ku cewa kowa yanzu ya ɗaukar wa kansa lazimi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gwargwadon yadda mutum zai iya. Ya ƙara yara ƙanana kuma a riƙa biya musu suna karantawa. Don Allah Subhanahu wa ta'ala ne ya gaya mana a cikin Suratul Baƙara aya ta 155, duk wanda aka jarabce shi da musifa sai ya yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce mana duk wanda aka jarrabe shi da masifa ya faɗi haka kuma ya ƙara da addu'ar da ya ce Allahumma ajirni hadhihi musibati wa akhlifni khairan minha, to wata masifa kamar wannan ba za ta ƙara samunsa ba. A daidai wannan lokacin da mutane suke faɗin albarkacin bakinsu dangane da yawan adadin da kowanne zai yi na lazumin, sai suka fara jiyo ƙarar kofatan dawakai haɗe da haniniya kukan doki. Jama'a suka yi juya a ɗimauce don su ga abin da ke faruwa. Da mahaya dawakan su ƙaraso sai jama'a suka hau yin mamaki har da shi kansa Sarki Kusuri. Abin da ya ba su mamaki kuwa shine sun ga Ayyad ɗan Sarki Kusuri da shi da sarkin mayaƙan birnin Madiyana wato Hamza a gaba da ragowar mayaƙan a bayansu suna tafe cikin sauri. Ayyad da Hamza da ragowar mayaƙa suka ƙaraso ƙofar fada cikin hanzari suka diddirgo daga kan dawakansu suka kutsa cikin mutanen suka isa gaban Sarki Kusuri mahaifin Ayyad. Gaba ɗaya suka kai gaisuwa ga sarki. Sannan Ayyad ya numfasa ya ce wa mahaifinsa Sarki Kusuri, da farko dai ya babana, ina neman afuwarka a bisa fitar da na yi zuwa wajen yaƙi ba tare da izininka ba. Sarki Kusuri ya girgiza kai sannan ya ce, ya kai ɗana, na yi ma afuwa. Daga nan sai Ayyad ya fara ba su labarin abin da ke faruwa har yadda suka haɗu da aljani Ansaru bin Yasir. Sarki Kusuri da wazirinsa Zayyad da fadawa duk suka yi shiru na wani ɗan lokaci suna mamakin abin da ya faru. Waziri Zayyad ya ce wa Ayyad, to shi aljanin da ya gaya muku abin da ke wakana, shin bai gaya muku yadda za a magance matsalar ba? Ya ci gaba da cewa, kuma yanzu a ina za ku same shi? Ayyad ya ɗaga kansa lokacin da kan nasa ke sunkuye sannan ya ce, aljanin ya gaya mana inda za mu same shi a can bakin gaɓar ruwan Sin, amma ya ce sai mun gama shawara dangane da al'amarin sannan sai mu je mu same shi. Duk abin da ke faruwa mutanen da ke wajen sun yi shiru suna sauraro. Sarki Kusuri ya ce, ai yanzu ba mu ga ta zama ba, dan an ce da zafi-zafi akan daki ƙarfe. Don haka kai Ayyad da kai da wannan bawan Allah ya nuna Hamza, ku tafi cikin gaggawa zuwa birnin Madina ku sanar da Sarki Amidu abin da ke faruwa. Daga nan kuma sai ku biya ta wajen aljanin ku gaya masa kun sanar da mu abin da ya faru kuma ku tambaye shi hanyar da za a bi a shawo kan matsalar. Ayyad da Hamza suka miƙe cikin hanzari suka ƙara kutsawa cikin taron jama'a har suka dangana da inda dawakansu suke. Hamza ya yi wa ragowar mayaƙan nasu na birnin Madiyana magana da su taho su tafi. Duk suka zaburi dawakansu, wata ƙura ta tashi sama a wajen suka keta a guje. Duk mutanen da ke wajen suka juyo suna kallon su.
Bayan sun fita daga cikin birnin sai Sarki Kusuri ya sallami mutane, kowa ya tafi yana mamakin abin da ke faruwa. Haka dai kowa ya watse yana faɗar albarkacin bakinsa. Shi kuwa Sarki Kusuri da wazirinsa Zayyad a wajen suka tsaya suna ta tattauna. Sarki Kusuri ya dubi wazirinsa Zayyad ya ce, tabbas abin da waɗannan yara suka faɗa gaskiya ne, domin a bisa tarihi da na samu a wajen kakana na wajen uwa tun ina ɗan ƙarami ya yi daidai da abin da suka faɗa, to amma shi bai gaya mini hanyar da za a bi a shawo kan matsalar ba. Waziri Zayyad ya ce, insha Allah waɗannan yara za su zo mana da cikakken bayani dangane da hanyar magance matsalar. Haka dai suka rabu da junan suka rabu cikin jimami. Sarki Kusuri ya shiga cikin gida, shi ma Waziri Zayyad ya juya ya tafi gidansa. Birnin Madiyana. Can ga birnin Madiyana kuwa al'amarin da ya faru ya fi na birnin Babila, don kuwa lokacin da tasirin tsafin ya lalace gari ya washe tangaran, dusar ƙanƙara da ke zubowa daga sama ta daina. A daidai wannan lokacin ne kuma Sarki Amidu ya firgita ya ƙwalla ihu lokacin da yake ɗan gyangyaɗi a cikin turakarsa. Ihun ne ya sa matarsa Zainura da ‘yarsa Lawisa suka fito a firgice daga cikin ɗaki suka nufi cikin turakar sarki, suna tafe kuyanginsu na biye da su a baya. Lokacin da suke fitowa daga cikin ɗaki sun lura da yanayin garin ya canza, amma su sun fi damuwa da su shiga wajen Sarki Amidu da ya ƙwalla ƙara shi kaɗai a cikin turakarsa. Suna shiga cikin turakar Sarki Amidu sai suka gan shi a zaune ya jingina da wata kujera yana zazzara idanu haɗe da yin salati, yana kuma cewa, kada ku je ku yaƙe su, ban tura ku ba, ban tura ku ba, kar fa ku je, bakinsa yana rawa. Zainura da ‘yarsa Lawisa suka tsuguna gaban sarki suna salati. Lawisa ce ta ce, subhanallahi, lafiya kuwa? Sai yanzu ya lura da sun shigo cikin turakar tasa. Lawisa ita ce ‘yar Sarki Amidu guda ɗaya tal wacce Allah ya bashi, don haka yake matuƙar son ta. Tun tana yarinya ƙarama ya tarbiyyantar da ita ta tashi cikin sanin ilimin addinin Musulunci da kuma tsananin kishin musulmai. Gashi kuma ya horar da ita sanin dabaru da salon yaƙi haɗe da tsananin juriya da rashin tsoro, don tun tana ƙarama take gagarar zaratan sadaukai komai ƙarfinsu. Gashi a cikin birnin gaba ɗaya babu mai tsananin kyau kamar ta. An yarda da cewar tun sanda ta taso duk namijin da suka yi ido huɗu da ita sai ya ji ya kamu da sonta, saboda tsananin kyawunta da kyan dirin da Allah ya bata. Ba wahala ta siya zuciyar namiji, mutum ko aljan. Don haka sai da aka riƙa taimaka mata da roƙon Allah tun tana ƙarama har ta girma. Furucin da ta yi shi ya sa Sarki Amidu ya dawo cikin hayyacinsa ya kalli Zainura da ‘yarsa Lawisa tsugune a gabansa. Lawisa ta ƙara cewa, Baba lafiya kuwa, mai ya faru ne? Sarki Amidu ya yi ajiyar zuciya haɗe da salati ya ce, yanzun nan na yi wani irin mafarki mai ban tsoro, wani mutum na gani mai kamar siffar aljan ya shaƙe ni da wata irin ƙugiya ta gidan wuta a hannunsa yana ce min, kai ka tura mayaƙa su je su yaƙi ‘yan uwansu musulmai ko bayan Allah ta'ala ya haramta yin haka? Sai na kasa ba shi amsa, nan fa ya daka mini tsawa ya ce, za ka gaya mini gaskiya ko sai na ƙone ka ƙurmus? Ya kusanto da ƙugiyar da ke hannunsa daidai da fuskata, shi ne na hau ba shi haƙuri ina cewa ba zan ƙara ba. Zainura ta katse Sarki Amidu da cewa, to yaushe ka tura mayaƙa su yaƙi ‘yan uwansu musulmai? Sarki Amidu ya numfasa cikin kaɗuwa ya ce, ni dai jiya da daddare na ji raina ya yi bala'in ɓaci, kuma na duk duniya na tsani Sarki Kusuri da shi da mutanen birninsa na Babila. Don haka don wata zuciyar ma ji na yi tana yi mini angiza mai kantu kan cewa lallai idan ban yaƙe shi ba to shi zai iya zuwa ya yaƙe ni a kowane lokaci, tun da shi babban maƙiyina ne. Saboda haka cikin dare na kirawo sarkin mayaƙa Hamza na ce masa lallai ya haɗa rundunar mayaƙa cikin daren su kai wa Sarki Kusuri hari. Na kuma gargaɗe shi da cewa babu sani babu sabo har sai sun saro mini kansa da duk wani wanda ya cika gardama a birnin. Don shi ma Hamzan a lokacin da nake ba shi umarnin sai na gan shi cikin wani irin yanayi na ɓacin rai haɗe da tsananin fushi, na sanya ya je ya yaƙi Sarki Kusuri. Wannan shine abin da ya faru jiya.
Sarki Amidu ya ƙara numfasawa ya ce wa matarsa ko wata kuyanga da ke tsugune a gindin ƙofa, "Ke tashi ki kira mini sarkin gida." To masu sauraron mu, mu yi haƙuri mu dakata a kan wannan labari, sai mun ƙara haɗuwa a kashi na uku, wato episode 3. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha, muna roƙon ku da ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa.